Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, da farko ina wa al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya barka da sallah, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadun da muka yi a cikin Ramadan, ya amsa addu'o'inmu, kuma abubuwa da muka saba wa kanmu na alkhairi a lokacin Ramadan, Allah ya ba mu ikon ɗorewa da yin su ba iya Ramadan ba. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Abu na biyu, an yi zaɓe an gama, an yi azumi ya wuce, sai wani in Allah ya kai mu. Kenan yanayin bidiyoyi da ake yi zai canza zuwa wani maudu'i daban, wataƙila maudu'in da aka fi saninmu na karantarwa gwargwadon abin da za mu iya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya wanke mana zukatanmu, ya sa mana ikilasi, ya ba mu ikon yin komai saboda Allah. Muna roƙon Allah ya hana shaiɗan ɓata mana ayyukanmu. Na biyu, wannan saƙo akwai abubuwa da aka tashi da su na maganar sarauta a jihar Kano, ake ta zancen tun daga jiya, wataƙila saboda wata magana da sarkin Kano ya yi, wataƙila jiya ko yau, ta haifar da wannan cece-kucen da ake. To, ni a matsayina na wanda yake ya yi siyasa ƙwarai da gaske, kuma nake a tsagi na Kwankwasiyya, ra'ayina akan wannan al'amari da shawarata idan saƙona ya je, abu ne guda biyu. Na farko, ko shakka babu gwamnatin mai barin gado, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa ga abin da na iya fahimta, in an cire aƙida ta siyasa da adawa, ina ganin idan sarauta ta zama siyasa, in ka zo ka cire wanda ka ga dama ka sa wanda kake so ɗan jam'iyyarka, lallai ina ganin Ganduje ne ya fara sunnantawa Kano wannan sunnar. Shi ya fara siyasantar da sarauta, ba kamar yadda muka sani ba, sai dai ka mutu sannan wanda doka ta bai dama ya naɗa wanda ya ga dama. Mu abin da muka sani kenan. To wannan gwamnatin mai jiran gado ita kuma tana da wani uba jagora ma'asumi a siyasa. A me? A siyasa, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Lallai wannan gwamnatin muna kyakkyawan zaton za ta ringa aiki da shawarwarinsa. Saboda haka duk abin da kuka ga wannan gwamnatin ta yi, musamman na canza masarautu, to ba zai rasa nasaba da shawarwarin wancan bawan Allah ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk abin da wannan bawan Allah ya zartar a siyasa, to za mu sha kai tsaye, mun tabbatar ba zai cutar da mu ba, domin mun yarda da nagartarsa, mun yarda da nagartar Kwankwaso da ƙwarewarsa da hangen nesansa a siyasa, mun yarda da lissafinsa. Idan har ka ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta saurari sha'anin waɗannan masarautun, to na tabbatar ba zai rasa nasaba da shawarwarin jagora Kwankwaso ba, wanda mu kuma muna da yaƙinin cewa idan har da shawarar Kwankwaso wannan gwamnatin za ta yi aiki a siyasance, ba za ta yi kuskure ba in Allah ya yarda. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shiga lamarin gwamnatin, duk abin da za ta yi ya sa ta yi abin da zai amfani al'umma, ba don morewa ko ramuwar gayya a karan kanta ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba ta ikon sauke haƙƙi da aka ɗora mata, kuma ta yi abin da aka yi zaton za ta yi. Kullum za mu ci gaba da yin bidiyo a siyasance wanda za mu fi mai da hankali akan kira ga ita gwamnati mai shigowa, wacce gwamnatin mu ce, mu muka tallata ta kuma Allah ya ba ta nasara. To ba za mu gushe ba muna ba su ba da shawarwari akan a yi wa mutane abin da ya dace. Ka je can unguwar ka ga hanya ta lalace, ka yi bidiyo ka sanar, ko ka yi waya, ko ka je in ka samu hanya ta yin hakan, ka bi dai hanyar ta dace ka gaya wa gwamnatin can unguwar da na je rannan na ga suna buƙatar kaza, can unguwar suna buƙatar kaza. Wannan shine abin da ya kamata mu dage da yin bidiyo a kai da shawartar ita gwamnati mai zuwa, domin shekara 3 a mulki ba ta siyasa ba ce, ta aiki ce. Shekara 1 ce ta siyasa. Don haka lallai kan mu zama 'yan maula, mu dinga yin barbaɗanci irin na siyasa, mu dinga yin abubuwa na maula da kaza da kaza. A'a, mu zama masu zuciya, masu sana'a, masu dogaro da kansu, ta yanda idonmu ba zai rufe ba muna gaya wa ita gwamnatin tamu gaskiya cewa can gurin ai kaza, can gun ai kaza, can gurin gwamnatin da ta wuce ta sa musu rai, ta yi musu alƙawari ba ta yi ba.
Mu tun da mun ci, da Allah a je can ai kaza. Wannan shine abin da ya kamata mu taimaki gwamnatin da ta yi da ta zo, sai ta bambanta da gwamnatin da ta wuce. Idan kuma ya zama cewa za mu je mu zagaye ta, kowa alfarma yake so a yi mar, muƙami yake so a yi mar, me zai ringa samu, ga wani a yi mar alfarma, to ba za mu gushe ba kawai sai dai mu wayi gari mu ma gwamnatin mu ta zama bagidajiyar gwamnati, daga mu sai matanmu sai ƙannenmu sai 'yan uwanmu sai 'yan jam'iyya, kamar waccan bagidajiyar gwamnati mai tafiya, kidahumar gwamnati wacce bata gina kowa ba sai kanta, sai iyalinta, 'ya'yanta, 'yan jam'iyya, 'yan kaza, ba ruwanta da maslahar al'ummar, kawai iya wanda suke fadawanta. To amma dai alhamdulillah, tun a duniya ai ina jin in dai mummunan ƙarshe ne na siyasa sun gani, inda yanda ake cirewa fitila batira in sun mutu gaba ɗaya a zuba sababbi, haka aka zo suna kan gwamnatin aka yi zubi kawai gaba ɗaya. Kaga wannan asara ce a siyasa.